Zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam kawai alama ne tashin kiyama ya kusanta. Da ya ce tsakanina da kiyama kamar haka. Maraban shine kamar wannan da wannan. Manzo Allah yana zuwa dab da shi kun kiyama. To saboda haka tashin kiyama ya kusanta. In an tashi kiyama kuma akwai littafi, kowaye yana da littafin aikinsa. Kowaye littafin nan baya bari, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa asa. Daidai da ƙaramin aiki ko mai girman sa littafin nan baya bari, face littafin nan ya tattara. Kuma za a ba ma kowa ya karanta, ce iqra kitaba, ka karanta littafinka, kai kan kama ka ishi kanka hisabi. Dole kuma sai ka karanta. Ka iya larabci baka iya larabci ba, dole za ka karanta, saboda yaren da za a yi amfani da shi a ranar tashin kiyama larabci ne, littafin kuma da larabci ne. Mun fahimta? Saboda haka za a ce ka karanta littafi, za ka karanta. Idan littafin kaɗi ya ƙunshi kyawawan ayyuka, to sai a miƙa maka certificate na clearance ɗinka a hannun dama. In kuma saɓanin wannan ne, to ɗayan biyu, ko a baka da hannun hagu ko kuma a bayanka. Wanda duk aka ba shi littafinsa da hannun dama, to hisabinsa zai yi sauƙi. Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Mun fahimta? Amma kuma wanda aka bashi ta hannun dama ta baya fa sawfa yad'u thubura, ana bashi zai ce wayyo Allah, wayyo na gudu. Mun fahimta? Ko kuma ya ce ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya, halaka anni sultaniya, ma aghna anni maliya. Haka zai ce. Ana ba shi zai ce ka ya kai dona, ya aka ba ni littafi na da hannun hagu. Mun fahimta? Daga nan ya san me yana ta kuka da mita, abu kaza ya ɓace mini, kaza ya yi kaza, duka kukan ƙarshen me za a ce khuzuhu fa gulluhu summa jahima sallu, ki a kama shi a jefa shi wuta. To kaga wannan littafin yana nan gaskiya ne, kuma a ran tashi alƙiyama zai kasance, zai kasance. To haka kuma scaling awo kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo scaling mizan. Dole ka yi imani ne, ka za ka yi imani da ran tashi alƙiyama, dole sai ka yi imani da wannan scaling ne wanda ake auna kyawawan ayyuka da munana. Wanda kyawawan ayyukansa yayi nauyi ya ja munanan ayyuka, to shi ma zai samu tsira kenan. Amma wanda kyawawan ayyukansa ya yi suku-suku, munanan ayyuka suka yi nauyi, to shi kuma fa ya shiga ya bonu kenan. Mun fahimta? Fa amma man saqulat mawazinu fa menene? Fa huwa fi ishatin radiya. Wanda scaling sa yayi nauyi to yana cikin rayuwa yardadda. Fa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Shi kuma wanda scaling sa yayi soko-soko, to shi kuma mahaifiyarsa wa hawiya. Hawiya kuma ɗaya ne daga cikin sunayen wuta. Wa ma adraka ma hiya narun hami, haka Allah ya ce. Mun fahimta?